A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim. Amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi yutimmu salihat. Alhamdulillah da ganin wannan rana, wannan yini na Eidil Alfitir. Mun gode ma Allah da Allah shi taimake mu ga wannan wata a cikin ƙasar mu, kuma ya ba mu ikon har zuwa muka sallaci sallar Idi. Abinda nake godiya ga malamanmu da shugabanninmu da yi masu jinjina bisa da ibada da aka gabatar da ita a cikin daɗi da wuya da tsanani, zahin ranar da ke gudana da rashin abubuwa na masarufi da suka yi karamci ga jama'a. Da hakan Allah taimake mu gudanar da wannan ibada. Da haka kuma jinjina sai ga abokan mai ayyuka, abokan 'yan agaji. Waɗanga ayyuka duk da su gudana tun daga wa'azuka, tafsirai zuwa tahajjud, duk abu ne ya gudana ta taimakon 'yan agaji. Da taimakon Allah, taimakon 'yan agaji, ayyukan ƙwarin gwiwa da suka ba da ga malamai ya sa suka kai da gudanar da tafsirukan da suke yi da tahajjud da aka yi, da duk inda ake fitar da kuma inda ake wasu ayyuka na taimakon marayu da sauransu, da aiki 'yan agaji ne su gudanar, sai kama gudanar da wannan ayyuka. Don haka alhamdulillahi, Allah saka mai agaji da alheri. Abinda kaɗai nake ƙara kira gare su, su ƙara tsarkake niyoyinsu, su sa ikhlasi a cikin wannan ayyuka namu. Dan shi aiki duk in ba a sami ikhlasi a cikin shi ba, to babu duk yawan aikinka ba za a samu aiki ba, za a samu lada ko guda ba. Amma idan aka samu ikhlasi a ciki, to sai a samu a nemi muwafaqa ga Allah, Allah shi karɓa ibada. Don haka wannan aiki namu aiki ne wanda yake shine ƙashin bayan tahiyar sunna gaba ɗayan shi. Aiki na agaji aiki ne wanda yake aiki ne wanda shine ƙashin bayan tahiyar aikin sunna gaba ɗaya. Duk malamin da ke da'awa in bai ganin ƙarfin gwiwar 'yan agaji gaban shi ba zai yi shi ba. Don haka abin da ke da kwai muke kira ga 'yan agaji mu jajirce da haƙuri bisa ga wannan ayyuka namu da riƙe amana. Dan aiki ne wanda yake tsananin falalar shi. Bana mutane malamai namu na shugabanninmu na Nijeriya, mahi yawancin aksarinsu ya tafsirai kayan agaji gani suka sanya. Kenan wannan aiki mahimmancin shi Allah kaɗai ya san irin linka ladar da zai yi muku bisa ga wannan ayyuka namu. Abin da ke da kwai dai a jajirce da haƙuri da neman sana'a yi. Dan ɗan agaji kai ya kasance ba karatu, ya yi ƙoƙari ya sauke farda ainihin shi. Ba an ce sai ya zama malami ba, zai san ko meye farda ainihi. Idan ya san farda ainihi sannan ya nemi wajen neman abinci. Shi ne zai sa ya bauta ma Allah iya gwargwadon iyawar shi insha Allah. Don haka assalamu alaikum warahmatullah.